Na'am.
آله
Na'am, bismillah.
نعم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim ma sabaqa nasrul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah, za mu ci gaba da karatunmu na Bughyatul Mustafid sharhin Munyatul Murid, wanda muna cikin wato ƙasan baitukan da yake cewa wa kuma khasa'isu lil ism al azami li ghayri shaykhina rabi lam tu'lami. Na muje.
وقد نص الشيخ سيدي محمد البكري على ذلك.
Yake cewa Shehu Muhammad al-Bakari wato ya nassanta wannan.
وذكر أنهم من شدة غيرتهم عليه يقطعون حروفه إذا كتبوا،
Ya ce ya ambata ce ya ambata yake cewa su bayan Allah saboda tsananin kishinsu ne akan ismullahi al'azam. Muje ya sai su dinga yanke harafansa yadda haƙiƙanin shi ismullahi al'azam yake ga yadda yake, sai su cire wani abu daga cikin harafansa saboda kishinsu a kansa.
يقطعون حروفه
Wannan zancen wasu ne daga cikin wanda suka muhaƙiƙai.
ويدخلون معها غيرها،
Na'am, sai su dinga shigar da wani sunan a tare da ita.
أو يوقعون حروفه على غير صورتها،
Ko kuma a'a, sai su afkar da surar shi ismul azamu ɗin nan a bisa wani surata.
بأن يجعلوا مكان كل حرف منها غيره من الحروف،
Ya ce su sanya a bigiran kowane harafi, sai su sanya wani harafin maimakon shi wannan harafin da yake wajen.
على طريق لا يفهمها من عداهم
Sai su sanya shi akan wani gwadabe na yadda in ba su ba to babu wanda zai fahimci abin da ike wajen.
ممن يقف عليه.
Daga wanda ya tsaye ya tsinkaye a kansa.
يفعلون ذلك كله إيثارا لكتم سره الأعظم،
Ya ce suna yin haka ne wato don zaɓi wajen ɓoye shi sirrin suna wanda yake al'ismul azam.
مكتفين بنياتهم في كلماتهم وكتابتهم.
Ya zama sun isu da niyyarsu a cikin kalmominsu da kuma rubuta shi wannan tagayyurin nasa da suka yi.
ونص أيضا رضي الله عنه
Ya ce na ya nassanta dai Allah ya ƙara masa yadda.
أنهم يتعارفون فيما بينهم رموزا تدل عليه،
Ya ce su arufai, ya ce a tsakaninsu sun san wasu isharori ta dullu alai wanda take ishara akan shi ismul azam.
وإشارات قدسية تومئ إليه،
Na'am.
وإشارات قدسية تومئ إليه.
Kuma sun san wasu isharori wanda suke kursiyai da take nuni zuwa kansa.
وبهذا تعرف أنه غير ما أشارت إليه الأقوال السابقة.
To idan ka ɗauki wannan magana ta su wa'annan akan al-ismul azam, to sai ga ba abin da zantuttukan da suka wuce suka nuni a kansa ba ne.
نعم، يكون فيما استدلوا له بها من الآثار الثابتة
Ya ce haka ne. Ya ce amma kuma yana inganta ya zamo cikin abin da suka nuni gare shi da ita na daga asaru wanda suka tabbatattu.
بعض الإشارة إليه،
Shashin isharori zuwa gare shi.
أو الدلالة ببعض الاعتبارات عليه.
Ko kuma shashin dilalatu shine wato nini da suka yi ta hanyar izina akan shi ismul azam.
الله أعلم.
To Ubangiji dai shine masani. Kowanne daga ciki yana faɗan irin abin da Allah ya buɗe masa ne akan shi al-ismul azam ɗin.
وقد ذكر فيه صاحب الذهب الإبريز عن شيخ القطب سيدي عبد العزيز رضي الله عنه ما هو يؤيد ما ذكرناه،
Yake cewa ma'abucin Ibrizu ya ambata daga shehinsa Abdulaziz Dabbag abin da ya ƙarfafa abin da muka ambata ɗin nan.
وليراجع كلامه فيه من أراد ذلك.
To sai ya koma zancensa wanda ya nufin haka. A gurin wasu kuma wato shi ismul a'azam abin da ka kai ne.
Yawwa, duk sunan Allah idan ka kirawo shi ya zamo a yayin da ka kirawo shi ba ka ganin kanka, ba ka nufin komai sai Allah, to wannan abin sai ya zama ma ismul azam. Yawwa, duk abin da kana kiran wannan abin yanzu wanda Allah ya tsarkake ruhinsa, Ubangiji ya tsarkake zuciyarsa, ba hasada, duk wani wato nau'uka na illolin nafsu ya zama babu a tare da shi. To in ya karanta Fatiha ƙwaya ɗaya, duk buƙatar da ya karanta Fatiha ƙwaya ɗaya to ta ma yawa. Wannan ya zai masa ismul azam. Abin wato shi yasa abin akan shi mutum ne. Yawa, ya ka gyara kanka. Amma wanda ya zamo zuciya akwai hayaniya, akwai menene, akwai abubuwa, sai duk wani sunan Allah sai da sai ka ji shiru. Yanzu wanda yake da ismullahi al'azam, Allah ya tsarkake masa zuciyarsa, in ya faɗi sunan shugaba alaihi salatu wassalamu akan komai sai kaga abin yayu. Yana cewa ya sayyidina Rasulullah, duk abin da ya buƙata ya nufa sai kaga Allah ya yi abin. Yawa, to kai kuma saboda zuciyar ne, wato akwai abubuwa a cikin zuciyar, akwai agayawu, abubuwa jin kai, girman ka. Lokacin da ka faɗi sunan ma a lokacin akwai abin da kake hange, kana kallon wani dabarunka. To shi yasa sai ka faɗa ɗin sai ga shiru. Yawa, akwai wani bawan Allah a nan wajen, wannan a gabana aka yi, ya zo yake gaya wa Shehu radiyallahu ta'ala anu akan cewa gidansa haka in damuna ta yi, da yake gidan da wajen mazaunin kama a kwari yake, in damuna ta yi sai kwaɗi su ta shigan mar gida, irin ƙozayen nan manya-manya su ta shigan mar gida, ba abin da bai yi ba yana so shigan, amma abin ya ƙi yiwuwa. Kuma su ta tsorata masa iyalansa, wata ran ko ta ƙofa ma inda rana ne sai su tsalle sai su shiga gidan. Ranar sai Shehu ya ce masa, duk sanda sau kuma shigowa ka je ka tsaya a kansu ka ce saboda annabi don sayyidina Rasulullahi ka su ƙara shigowa gidan nan, ka gaya musu haka in ji ni. Wannan a gabana aka yi. Da ya je sun shigo gidan sai ya ce Shehu ya ce in gaya muku saboda sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ka su ƙara shigowa gidan nan. Yadda ka san ka gaya mutum mai hankali sai ga sun juya kwacaf kwacaf sun fice daga gidan. Kuma har yau shekara wajen 10 ba su kuma dawowa ba. To kaga ismul azam kenan. Amma kai ta da za ka faɗa sai abin ya ƙi yiwuwa. Saboda me? Saboda zuciyarka. Wannan a gabana aka yi haka, har yau kuma ba su kuma dawowa ba. Yawa, to in zuciya ta kyau, aiki ya safa'i ya kyau, to duk sunan Allah in ka ɗauka sai zama ma ismul azam. Kana roƙon Allah kamar ka sa hannu ka ɗauko ne. Yawa, amma shi yasa yake cewa ku roƙi Ubangiji wa antum muqinuna bil ijabati, kuna masu kankancewa, kuna masu aminta da Ubangiji da cewa Ubangiji zai amsa. Yanzu nan sai kaga abin. Yasa muke Allah gyara mana zuciyar malam. Amin. Tsaya a nan wajen.